Ganduje ne ya gigita shi. Aiki ya ga aiki gaske, ba irin nasa na wasa ba. Saboda haka shi tunaninsa yan Kwankwasiya in har hankalinsu ya juyo suka gane Ganduje fa yana aiki fiye da Madugu, to ta Madugu ta ƙara ƙarewa, ya ƙara faɗuwa Madugu. Wannan ne baya so. Ai ko wannan kotun duk wannan ne yake yi, duk so yake ɗauke hankalin yan Kwankwasiya. Ai shi abin da yake so, waɗanda suka mai saura suke rami suke makancan nan, to kar su gane. Baya son su gane. In suka gane shi kuma ya ƙare. To saboda haka ba zai yi yanda za su gane ba. Kullum zai ɗauko da wani abu wanda zai ɓatar da mutane. Mu abin da muke so da mutanen al'ummar jihar Kano, abin da muke son al'ummar jihar Kano ta riƙa gane abin da muke faɗa, ba son zuciya muke nuna faɗa ba. Ko da mun zo mun maimaita wani abin da muke faɗa, wannan shine yake nuna gaskiya kenan. Ita ƙarya ba ta maimaituwa. Idan ƙarya kake, ba za ka iya maimaita abin da ka faɗa a baya wata 2 ko 3 ko shekara 1 ba. Amma muna maimaita abin da muka faɗa don gaske ne. Mu muna son mutanen Kano su ajiye soyayyar da ba su san kanta ba, su koma soyayyar da suka san kanta. Kar ka je ka bi abin da in an tambaye ka ba za ka iya ba da amsa ba. Duk bin Kwankwaso babu fa'ida. Duk bin Kwankwaso babu inda za ka bi Kwankwaso a yanzu. A yanzu, ban ce lokacin da ya mulki ba. Lokacin da ya mulki ka bi shi, ya yi aiki, yana aiki, amma yanzu gwamna ne? Shi zai sake tsayawa?
Jagora ne ai.
To wani irin jagora?
Na wata ɗariƙa daban ta Kwankwasiya.
Jagorancin ba ya karye ba. Mutumin da ya karye da kansa ba ya ɗauki wata hula ya ɗora wanda ba wanda ya san ba, wanda aka san shi da ita ba.
Kai da baka tare da shi da ka ganta SA Alibaba a gama lafiya.
Na gani ya sa a Facebook, an turo, ya sa hula Abba Gida Gida. Wannan shine kare Kwankwaso ta farko a duniya. Kwankwaso ba ya san ambaci sunansa da wani. In ka ce Kwankwaso ka faɗi wani, to shikenan kuma an samu ɗan. Kwankwaso ba so a haɗa shi da wani, wallahi wallahi. Ko waye.
To.
Yanzu ke kina zaton ma so yake abban ma ya nasara? Zato kike Kwankwaso yana son Wallahi ki rantse duk inda za ki rantse.
Anya. Duk hada-hadar da aka yi. Shekara 4.
Ki je ki rantse da duk abin da za ki rantse. Kwankwaso baya son Abba ya nasara. Domin idan ya nasara, Abba ya ƙwace shugabanci. Shi kuma baya son a ƙwace mai shugabanci. Duk abin da aka wa abban nan, kin ga wannan abin da ake yi da inconclusive da kotu da abin nan duka, Kwankwaso murna yake.
Duk wahalar da aka yi a baya. Abba kafa ka gwara kansu kuma.
Wani irin gwara? Shi abban ki kira shi tsakani da Allah. Shi ba zai iya faɗa ba yanzu, amma zai faɗa nan gaba idan ta ƙare. Zai dawo ya karatun baya.
Ya ce suna da lauyoyi sun ɗauka san san suna nan da su da
Waye ɗauka? Yana ne yana ta hidiman makarantarsa. Ina ruwansa da wani san san san? Yana makaranta.
Baristoci, matasa, zarata.
Shi ba Duk da ake wannan abin da Allah inda zaki auna. Kowane abu yana da mizani. Tun da ake shari'an nan da inconclusive da menene, ina ya samu nutsuwar ya makaranta, ya tura yara makaranta, ya kai su India idan ba a nutse yake ba? Ya samu yanda ke so, an ture mai Abba. Saboda damun ya rasa yadda zai da shi. Kwankwason ne za a zo ana cewa Kwankwasiya kuma a ce Abba Gida Gida.
Ya dinga program awa bibbi ana magana, ana gaya mutane fa'idar Abba a rediyo. ana ji.
Idan ya faɗa, kin ji yana hira Abba yana ambata suna Abba? Kin ji sunan Abdulsalamu? Yanzu tun da ya hira awa 2n nan da yi, kin ji sunan su? Ki ɗauko inda ya faɗi sunan Abba ɗaya tak, babu. Babu, sai dai shi Kwankwasiya ta yi kaza, Kwankwasiya za ta yi kaza, babu sunan Abba Gida Gidan ma.
Amma yake cewa zai masa SA na ilimi ma aka bashi zai ɗauka a wannan lokaci.
Ya Bari in gaya miki, ya san Abban ma ba zai ci ba.
A wancan lokaci.
Tun da farko fa da za a yi zaɓen ya tsokani malamai rigima. Ana bai wannan bai tsokani malamai rigima, aka zo ana rigima da shi domin su kife. Ke kina da tan Kwankwaso da kuɗinsa ma zai iya biya a faɗi. Ki tambayi duk ɗan Kwankwasiya, a ransa ma ya yarda cewar faɗuwarsa har da Kwankwason. Murna yake yanzu, ba ta ake to ba ko yanzu fa duk zance su ta ake shekara 4 yanzu ai za a bikin ga yadda ma kotun ba za a yi nasara ba. Ba za su yi ba kenan. Shekara 4 yanzu za ta ƙare 2023, kin ga yana nuna su abin sa haƙura.
Amma ka kasa ba bacci ba wai kana campaign yawo.
Wa ga miki ba bacci yanzu ne a lokacin
Ya shiga campaign da shi aka ya hau duro haka ne masa ba cewa ya fita yana tsolin kulufita duk karin gai a nan gida.
Salamatu, kin san daga ranar da Kwankwaso ya fara samun bacci, daga ranar da aka kada Abba Gida Gida a kotu.
To SA lokaci yayi anya kuwa.
Daga ranar Kwankwaso ya fara bacci. Kwankwaso yanzu yana bacci haƙiƙa saboda an gama mai da rigimar tasa cikin gida. Ya ga Abba zai danne shi, ya shaƙe shi, ya murƙushe shi, ya tattake shi, a daina Madugu a koma Abba Gida. Abba, ki duba fa hular. Duk inda in da ki ga ba sai dai ki ga Abba Gida Gida. Wannan hular ma ta fara bacewa.
Ita wacce din?
Ita wannan tasa, wannan mai zanen fari a tsakiya.
Ja da fari. Yanzu magana sai ke Kwankwason ne zaka mai kishiya ku zauna lafiya. Kwankwasa kuma ina gaya miki, time ɗinsa ya cika a siyasa, dole ya haƙura ya bi yaran. Kuma yana mugun tsoron Abba. Kuma da yake cewa sun shirya, Abban ma ba ƙwace mai sanatan yayi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Salamatu, zaki kallo nan da shekara 2, zaki ga inda Kwankwasiya za ta yi mummunan tarwatsewa, zaki ga inda Kwankwasa tarihin siyasarsa ga baki ɗaya ruguje, zaki ga Kwankwasa ya rasa inda zai tsoma kansa. Ki je ki rubuta wannan, insha Allah idan ki ya ga.
To shike.